Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne mai dogon zango wanda muke tattaunawa da zaratan 'yan dambe, muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a harkar dambe, sannan muke tattaunawa da masu gidajen dambe. 'Yan dambe masu lokaci zuwa ga 'yan dambe masu tasowa da kuma tsofaffin 'yan dambe. Mukan tattauna da 'yan dambe domin mu ji irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma irin nasarorin da suka cimma a wannan sana'a tasu ta harkar dambe. A da farko, sunana Muhammad Abbas, ni ke gabatar da wannan shiri na yau da kullum ga dukkanin ilahirin ɗan damben da na yi kitibis da shi, na haɗu da shi. A nukan tattauna wannan tattaunawa tsakanina da shi, in ji ra'ayin shi, a ya gaya mana kurakuran da suke a cikin duniyar dambe waɗanda ya kamata a ce an yi gyara, sannan ya sanar da mu irin nasarorin da ya samu da irin ƙalubalen da yake fuskanta. Wannan shiri yana ba da wa kowa daman shi ya faɗi albarkacin bakin shi. A kai ɗan kallo ne, wannan shirin to zai baka damar a faɗin albarkacin bakinka. So idan kuma kai ba ɗan kallo ba ne, kai mai gidan dambe ne, wannan shirin yana baka dama ka faɗi albarkacin bakinka. Idan kuma ainihin kai ɗan dambe ne kuma, wannan shiri zai baka daman ka faɗi albarkacin bakinka. Sai dai shirin yana da wasu ƙa'idoji waɗanda ba za a karya ba. Na farko, ba zagi, sannan ba cin mutunci, ba ƙaryata mutum da dai sauransu. Idan baka ji an kira gwaninka ba ko an kira gwaninki a wannan tattaunawa da muke yi a wannan tasha tamu, to kaka iya sa mana sunan shi ko ki sa mana sunan shi a comment. In Allah so, za mu yi ƙoƙari mu kira shi domin mu tattauna al'amura irin na yau da kullum. Za mu shiga cikin shiri gadan-gadan, za mu kira ainihin shi Bahago, za mu kira Bahago na Bangi, Bahagon Ali Kansila. Za mu ji irin nasarori da ƙalubale irin waɗanda yake fuskanta, da musamman ma a kwana-kwanan nan dai za ku ji an ce ya fito yana faɗi yana cewa soja ya karɓe mai ƙyallen da yake dambe da shi. To ƙyallen nan ba mamaki wani taimako ne a ƙulle cikin ƙyallen nan, ko kuma wani siddabaru da dai sirrika ƙila. So da yawa in za kana kallon damben shi Bahago, a kashi biyu cikin uku za ka ga kowane dambe zai yi, musamman ma a ce dambe mai zahi, Bahago yakan ɗaura wannan ƙyalle a ƙugunsa har sai an yi damben nan an gama. Kuma cikin ikon Allah za ka ga duk inda ɗarma ƙyallen nan kawai damben ne za a yi. To amma yanzu ba ni ya kamata in gaggaya muku abin da ya faru ba, mu je jihar Neja mu iske Bahagon Ali Kansila, Bahagon Ali Kansila babban na Bangi, za mu kira shi mu ji a yaya suka yi sala da shi da ainihin sojan da ya karɓi ƙyallensa. Bahago, barka da wuni.
Kana da yawon lafiya.
Lafiya ƙalau, ya gidan?
Lafiya lau wallahi.
Da ni da kai da al'ummar duniya mabiyanmu, muna kai tsaye a cikin wannan shiri da muke tattaunawa da zaratan 'yan dambe da sauran masu ruwa da tsaki a harkar dambe. Sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere.
Ina cikin mutane.
Bahago, kwana biyu an ga duniya ta ga ka fito ka yi bidiyo kana cewa soja ya anshe ma kyalle da dai sauransu. Mutane suna ta ganin shin kyallen nan a kamar yadda ka ce kyalle ne irin wanda kake yin dambe da shi da sauransu. To mutane abun ya ɗarme musu kai, har ana ta kowa yana ta faɗin albarkacin bakin shi a social media. Kaga ya kamata a ce mutanen duniya ka wayar musu da kansu, domin bayanin zai iya kai ga sojan, in ma abu ne wanda yana iya maida ma kyallen ka, zai iya maida ma, tunda ka ce da shi kake yin wasa. Bago. A kwanan bayan nan inda ake ganin ka fito kaya wani bidiyo wanda kake cewa soja ya karɓe ma kyalle wanda kake yin dambe da shi. A me makasudin an ma wannan kyallen da ya yi? Duniya tana son, duniya take sauraron mu, duniya tana son ta san me makasudin an ma wannan kyallen da ya yi.
A wani makasudi kawai na biyo ne sama hanya misalin ƙarfe 9 na dare. Na biyo ne sai ya ci masa kifa iya lagari. Kawai ya tsayar da motar muka tsaya, sai dai ko ya ganin da kyallen nan na sai ga wuya na, sai ce mani ni ko mai kyallen nan. Ya dai ce na.
Misali duniya, mutanen duniya za su ga cewa Bahago, me zai sa soja kawai dan ya haɗu da kai a hanya ya ce ka bahi kyalle ka bahi? Ana ganin kamar in yayi haka ya shiga hurumi ne wanda ba nashi ba, duk da ana ganin kamar yayi ma dole ce, saboda in ba dole ma babu hujjar da za ta sa ka ɗauki kyalle ka bashi, ko musamman abin nan abin amfanin ka ne.
To ka san shi army ne ko?
Gaskiya ne.
To ka san shi army ne ko dai wa ya ce ni.
1 minute remaining.
Amma mutane suna ganin kamar dokar aikin su bata ba su cewa su nuna ƙarfin iko ba su anshe mutum abi ne wanda yake yana amfani da shi.
To ya ce in ba shi, to kuma san dai ba na shi ba ne, nawa ne, shi yasa kuma da ya ce in ba shi ne miƙa mai.
To, network dai ya riga ya nuna mana matsala bayan muna magana da ainihin shi Bahagon Bangi, inda yake ƙalubale akan cewa army ne dai duk maganar da mun kai sai ya ce army ne, soja ne. To, network dai ya nuna mana matsala da sauransu, inda shi Bahago bayan mun kira shi muna mai tambaya akan ainihin ƙyalle ne da soja ya ce ya karɓa, yana ta magana na cewa army, army, army da sai sauransu. To abin da shi Bahago ƙila yake gani kamar ainihin ya ɗauka a tunanin shi, in mutum yana da army, in yana matsayin army, kamar in ya anshi abinka ya ci banza kenan, ba abin da za ka yi mai, ba yanda za ka yi mai, babu inda za ka kai shi ƙara. Bayan kuma shi kai ne an anshi abun nashi, amma bai bari ga Allah ba, ya dai nuna cewa an yi ƙarfin shi ne, shi yasa ya ba da wannan abun nashi. So kuma bayan network ya yanke, mun ƙara kiran Bahago ba mu same shi ba. Amma dai a hirar mu ta gaba, in Allah ya so ya yarda, ranar da duk muka sake samun Bahago ko muka haɗe da shi, in Allah ya so, mabiyan mu za ku ji ta bakin Bahago da ƙalubale irin wanda ya fuskanta a wurin wannan sojan bayan ya karɓe mai ƙyalle. Duk da a can a baya ya faɗi daidai inda checking point ɗin yake wanda shi sojan ya anshe ma shi ainihin Bahago ƙyalle. To abu ne wanda yake ya taɓa Bahago matuƙa, shi yasa kuke ganin Bahago ya fito ya yi bidiyo ba ɗaya ba, ba biyu ba, bidiyo har kusan huɗu, yana ta ƙorafi akan cewa soja ya anshe mishi ƙyalle. Amma nan gaba in Allah ya so ya yarda za mu samu mai wannan da Bahago domin mu ji cikakken bayani daga Bahago, tunda dama dai ta wayar tarho ne muka neme shi, amma maganan ta ci tura, ta ƙi samuwa kamar irin yanda muke buƙata. A huta lafiya.